Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan mako. Don da tun a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da misalin ƙarfe 2 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta tunkari abokiyar karawanta ta Osasuna. Shin tawagar Real Madrid za su iya mai da martani a karawa da Osasuna shine abin da wannan tattaunawa zai duba na tsanaki a kai. Kafin kuma daga bisani mu dangana jerin wasannin yammaci a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kai ziyara filin wasa na Amex domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Liverpool wacce take saman teburi a daidai lokacin da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a filin wasan ta na Anfield tana da masaniyar cewa shin a wani mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take, ta yi ɓarin maki ne ko a'a lissafi ya kwaɓe City ta koma saman teburi. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, musamman a wannan gasa inda mai horaswa Carlo Ancelotti ya ta bayanai dangane da tawagarsa ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. A birnin Manchester ma dai akwai bayanai musamman sansanin Manchester United. Tattaunawa mai horaswa Ruud van Nistelrooy a iya cewar na ƙarshe a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan kalamai nasa ƙwarai da gaske kafin kuma daga bisani mu dangana Chelsea, nan ma akwai bayanai kan raunin ɗan wasa Cole Palmer kamar da mai horaswan ya bayyana, ga kuma bayanai da ke alakanta ɗan wasa Christopher Nkunku da barin ƙungiyar ta Chelsea. Duka dai za mu kawo ka waɗannan cikakkun bayanai idan ka kasance tare da ni a daidai wannan lokaci. Arsenal ma akwai bayanai raunin Declan Rice, Martin Odegaard, Kai Havertz, Mikel Merino da duka dai har ma da rahotanni da ke alakanta ƙungiyar ta Arsenal da kawo wasu daraktoci wanda ake ganin ɗaya daga cikin su zai maye gurbin Edu wanda ya bar ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske a wannan mataki da ake a sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Kafin mu je ko ina, mu faro daga kyautar Ballon d'Or, tun da dama shalkwatar hukumar Ballon d'Or sun ɗauki alkawarin cewa a ranar 9 ga watan Nuwamba za a fidda jadawalin jerin mutane tare da ƙuri'un da aka jefa na zaɓen ɗan wasan da ya lashe kyautar Ballon d'Or. An samu nasarar fidda wannan ƙuri'u ƙwarai da gaske. Kuma ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya tabbata cewa ya lashe wannan kyauta ne inda ya ba da tazarar maki 41 tsakaninsa da ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rodri ya karkare wannan kyauta da maki 1170. Vinicius ya samu maki 1129. Kaga bambancin maki 41 kenan cif cif kamar da bayanai suka tabbatar. To, a jadawalin kamar da ka sani akwai 'yan wasan Real Madrid da yawa. Vini Junior shine a mataki na biyu kamar da kaji da maki 1129. Kasan kowane ƙuri'a da makinsa, idan ƙasa suka zaɓe ka a mataki na ɗaya na da makinsa mai kauri, mataki na biyu ma haka, mataki na uku ma haka, haka suka tsara jadawalin ƙuri'u. Kuma ka san ƙasashe 100 ne za su zaɓa, to shi yasa abin ya zo haka. Bellingham yana da maki 917, Dani Carvajal na Real Madrid maki 550, Erling Haaland na City 432, Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma makinsa 420. Akwai Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ƙasar Argentina maki 402, Lamine Yamal na Barcelona wanda ya kare a mataki na 8 da maki 383, sai Toni Kroos na Real Madrid wanda ya jingine takalma da maki 291, sai Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern da maki 201. Kaji yadda jadawalin ya kasance kuma yanayin yadda aka jefa ƙuri'u ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa jerin 'yan jaridu manya guda biyar su ne suka zaɓi ɗan wasa Jude Bellingham a mataki na farko na neman lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. Hudu daga cikin waɗannan 'yan jarida sun zaɓi ɗan wasa Dani Carvajal. Biyu daga cikinsu sun zaɓi Toni Kroos, Kylian Mbappe, Ademola Lookman, Erling Haaland da Lautaro Martinez, duka a mataki na ɗaya suka sanya waɗannan 'yan wasa. To da a ce babu Jude Bellingham, babu Dani Carvajal, a ce ma akwai Toni Kroos da su Kylian Mbappe a sansanin Real Madrid, da Vini Junior ya lashe wannan kyauta. Dan duk ƙuri'un nasa kaji yadda aka kasa su kenan. Inda menene sunansa Vinicius Junior, ko da mutum ɗaya ne a cikinsa a nan babu, aka ɗauki waɗannan ƙuri'un aka ba shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. To amma ƙuri'u ne ya riga an jefa su yanzu kan magana ya riga da ya ƙare. Duk dai kawai muna koma abin da muka faɗa ne a wannan mataki dangane da kyautar Ballon d'Or na cewar an kasa ƙuri'u a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid saboda tana da jerin 'yan wasa da dama wanda suke fafutukar neman lashe wannan kyauta. Mutum biyar suke da shi a cikin mutum 30. Ina ga ita kaɗai ne ƙungiyar da take da mutane biyar wanda suke fafutukar neman lashe wannan kyauta, wanda ba mutane biyar ɗin ba ne kawai, biyu daga cikinsu sun kasance muhawarar da ake tafka da su a ciki.
Vini kenan da shi da Jude Bellingham, wanda daga baya shi ma ɗan wasa Dani Carvajal ya zo shiga wannan muhawara saboda rawar da taka wajen lashe gasar cin kofin Euro tare da kungiyarsa ta wato ƙasar Sifaniya. Kai mu ajiye wannan Ballon d'Or a gefe mu dangana sansanin Real Madrid tunda wasan su ne zai zo a farko. Gasar ajin Premier duka wasannin ƙarfe 4 shiriri ta ne. To kaga dole gasar cin kofin La Liga nan hankalin mu zai karkata. Baya kuma daga nan mu kalli karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton 6:30 kafin Liverpool ta buga wasan ta ƙarfe 9 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a filin wasa na Anfield. To kafin sannan ƙarfe 2 kamar da na faɗa, Real Madrid mai riƙe da kambun gasar cin kofin La Liga za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a filin wasan ta na Santiago Bernabeu, inda ake dukan ta kenan ba kwanakin baya bayan nan malam. Nan ba su suka je suka jika musu aiki, nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan suka je suka jika musu aiki. To wannan wasan babu ƙofar kuskure, martani muke tsammani, kuma dole ne zama da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasara a cikin wannan wasa ta ɗinge tazara tsakaninta da Barcelona tun kafin Barcelona ta murza wasa. Amma kuma matsalar shine ita ma fa Osasuna ba a barta a baya ba, dan a wannan kakar ina ga maka suna mataki na 5 a teburi, sun kwashi maki 21 a wasanni 12 da suka fafata a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To Real Madrid gwagwarmaya take kuma Osasuna tana kan ganiyanta. Ƙasa da watanni 5 ne fa yanzu haka da muke magana da kai lokacin da Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru da girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma saboda nauyin tsammani a cikin sansanin Real Madrid tare da inganta tawaga da suke ganin sun yi na kawo Kylian Mbappe, wannan ya saka matakin makomar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar a halin wato ƙalubale a halin yanzu. Saboda an san cewa akwai matsala a kansa idan har rashin nasara ya ci gaba da tafiya a haka a cikin sansanin Real Madrid din, ƙalubale suka ci gaba da yawa, to tabbas dole a wani mataki Real Madrid ta ɗauki mataki akan wannan mai horaswa idan ka duba lissafin yadda yake fito a daidai wannan lokaci. Real Madrid ba a wannan matakin ba ma maganan wai taka rawa ake amma wa sakamako kawai suke buƙata. Komin yaya ne dan in suka kuskura suka yi barin maki a wannan wasa, gaskiya ƙungiyar ta shiga cikin digiri digiri kuma kenan yanzu za a bayyana. Ya fi ƙarfin a ce dan kun gaba kun baya tashi faɗi kuma a tashi a cika. In dai suka yi barin maki a nan gaskiya akwai damuwa, saboda daman su na lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a iya cewa ya kammala tserewa tun a wannan mataki, musamman idan Barcelona ta ci gaba da jan zaranta karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a ƙarshen wannan mako kafin a tafi hutun wasannin ƙasashen a nan ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Osasuna rabanta da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tun watan Janairun shekara ta 2011. Rabanta da samu nasarar doke Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu tun lokacin da suka doke su 3-0 a shekara ta 2004. To ta ina ne Osasuna za ta iya tunkarar irin wannan ƙungiya ta ce za ta ba su matsala? Ka gane akwai jan aiki a gaban su. Kuma magana ta gaskiya shine ko duk gwagwarmayar da Madrid take, abu ɗaya da baka saka ƙaryata ba shine nagartan 'yan wasan da take da su. Jude Bellingham ko mun ki ko mun so wannan kakar yana wahala, amma in kai la'akari da rawar da ya taka a kakar da ta gabata ka san cewa akwai ɗan ƙwallo a wurin. Mbappe ɗan ƙwallo ne fa shi ma. Muna manta ne kawai saboda yanzu abubuwa sun rincaɓe. Vini Junior kan a wannan kakar ma bai haƙura ba, yana jaddada nagartansa da kuma iyawansa a duk lokacin da ya zama da cewa ya tsinci kansa a filin wasa, ya kuma saka wannan farar rigar yana yunƙurin kare bajin da ke gaban rigarsa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To suna iya tashi su farfaɗo. Amma bari mu ci gaba da bayani dan akwai bayanan Carlo Ancelotti, akwai kuma rahotanni da suka fito a yunkurin da Madrid take na ganin ta inganta abubuwa. Osasuna ɓangaren da tunda ita ne karamar alhaki a wannan matakin bari mu gama da ita. Idan a Madrid akwai bayanai sosai ma kuwa. Osasuna a wannan kakar a wasanni 12 da suka murza suna da nasara 6, canjaras guda 3 da rashin nasara guda 3. Wanda hakan ya tabbatar da cewa sun tsinci kansa a mataki na 5 a teburin gasar La Liga, tazaran maki 3 kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wacce take da kwanton wasa yanzu haka a hannunta a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan ƙungiya ta Osasuna ita kaɗai ce ƙungiyar da ta doke Barcelona a wannan kakar, wanda ko mun yadda ko ba mu yadda ba ita ce ƙungiya guda ɗaya tilo wanda take kan ganiyanta a wannan gasa, an rasa mai taka mata birki sai wannan Osasuna. Ka tuna Budimir kenan, ƙwarai da gaske ya musu barna ƙwarai da gaske. Ka tuna Brian Zaragoza, to da su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta buga wasa a wannan matakin. Kuma dole ne ta sani a wannan filin wasa na Santiago Bernabeu da sanyin da za a yi ko da ba ta taka rawa ba ta samu sakamako a wannan karawa. Me yasa nake jaddada sakamakon? Saboda idan ka dubi saman teburi zaka gane cewa akwai damuwa idan har sakamako bai samu ba anan. Ba fa maki ɗaya muke magana ba, maki 3 a Real Madrid ba ta yi ƙoƙari ba, maki 3.
Ko menene zai faru kawai ta tsira da wannan maki uku, ko biyar za a ci, maki ukun nan da shine mafi muhimmanci. In ga ma gaskiya a wannan matakin. To mu je ga bayanin Carlo Ancelotti. Duk da wannan ƙungiya ta Osasuna tana kan ganiyarta, amma ka ji an ce sun yi rashin nasara uku ai. To ku ƙara musu ya zama huɗu. Dan gaskiya akwai matsala yanzu idan ka dubi saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti shi da kansa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna tana taka rawa. Kuma ya bayyana cewa wannan babban dama ne ga Real Madrid da ganin cewa ta gyara kalubalen da ta fuskanta a kwanakin baya bayan nan. Ya ce ranar Asabar dama ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta inganta abubuwa, su nuna iyakar iyawansu kuma duk a wannan kakar. Ya bayyana cewa sun gana tsakaninsu, sun tattauna, sun yi sharhi dangane da abubuwan da suka faru a makonnin da suka gabata, wanda ya bayyana cewa shi da kansa yana ganin sun gano matsalan, kuma lokaci da za su fito su nuna shin menene matsalan kuma su gyara shi a filin wasa, ba wai maganin a furta shi a fatar baki ba ne. Sai aka tambayi Carlo Ancelotti to wai ma menene matsalan tukuna? Carlo Ancelotti sai bayyana cewa shi dai yana ganin sun riga sun samo maslaha dangane da wannan matsala. Ba wai bayani ne da zai iya yin sa a baki ba, ya bayyana cewa a jira sai a ranar Asabar nan ne za a ga yacce ƙungiyar ta Real Madrid za ta nuna yadda suka gano wannan matsalan a daidai wannan lokaci. Ya ce matsalan ba abun magana ba ne dama, ba a magana aka faɗi matsalan ba, to don haka a filin wasan da aka faɗi matsalan a nan ne za a je a nuna cewa an gano matsalan an kuma gyara ta. In ga ma gaskiya, na gaji da bayanin da Carlo Ancelotti yake na cewar suna cikin matsala kuma sun gano matsalan za su gyara. Maganar gaskiya na gaji, in gani a ƙasa kawai yanzu. In ya ƙara irin waɗannan kalaman ma zan ɗauke su a matsayin maganar banza ne, saboda an yi an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Maganar gaskiya kenan. Kuma gashi yanzu an sake dawowa wannan mataki na gwagwarmaya da ƙalubalen gabaki ɗaya yanda ka san ba a yi sa a baya an ci an gyara ba. Carlo Ancelotti bai tsaya a nan ba. An tambaye shi shin wai menene dalilin da yasa dan wasa Jude Bellingham yake ta shiga cikin akwatin yari na 18 sosai a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Da ya tashi sai ya bayyana cewa shi dai zai iya ba da ba'asi ne dangane da abin da zai faru kawai a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Osasuna. Yanzu ba shi ba ne lokacin da zai magana dangane da karawa da AC Milan, inda ya bayyana cewa hankalinsa ya karkata a karawa ne kawai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, yanda wasan zai kasance kuma yacce ƙungiyar ta Real Madrid za ta buga wannan wasa. Har ya kai ga matakin furta cewar matsalar Real Madrid fa a wannan matakin da ake ba wai zira ƙwallo ba ne, a'a matsalar su guda ɗaya shine a ɓangaren tsaron baya saboda ana zira musu ƙwallaye. Sai nake to shikenan, a wani wasanni ne kam a kwanakin baya bayan da muka gane cewar Madrid ta rikice ne gaba ɗaya. Nace karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ko da kuma Barcelona, wanda a waɗannan wasanni biyu an jibge su ƙwarai da gaske. To sai nace mu shiga bincike, ƙwallo nawa aka ci Madrid a wannan lokacin? Ƙwallo 7. Nawa suka ci su? Ɗaya tak. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ma sun ci biyar amma an zira musu ƙwallo biyu. To na fahimci bayanin saboda ɓangaren zarar ƙwallo a ragawa ƙungiyar ta Real Madrid yayi yawa, kuma nan ne matakin da ya kamata a ce mai horaswa yayi yunkuri na ganin ya rage shi, saboda shi ne ke da alhakin shirya tawagarsa ta kai ga wannan matakin. Amma kuma maganar zira ƙwallo, lokaci na ƙarshe da Vini Junior zira ƙwallo shi ne kan banda bugun da kasi mai tsaron gida sai wannan ukun da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Ka gane ɓangaren zira ƙwallon ma akwai damuwa saboda Mbappe baya cin ƙwallo ai. Yaushe rabon da Mbappe shabol shi ma sai ka tunani ba. Maganar gaskiya kenan. Matsalan sa nan yana nan a ɓangaren zira ƙwallo kamar yadda yake tunanin akwai matsala a ɓangaren tsaron baya. Bangaren tsaron baya kuma babu wanda yake kada ku sayi lamba biya, ku ajiye Lucas Vazquez ya buga kakan wasa ga baki ɗaya shine lamba biyun ƙungiyar. Aurelien Tchouameni ya gagara lafiya shi kuma ya gagara komai ma yanzu, balle kai maganar zaka da shi baya. Ni ɓangaren lamba uku ma bana so na magana kansu fa saboda duk cikin su wallahi ba mai burge ni, duk shirme ne. Da shi Mendy da shi da Frank Garcia kamar wannan bola kenan shara ina ga maka. To bari dai mu gani, kowa cewa yake babu makanikin da zai iya gyara wannan ƙungiya kamar Carlo Ancelotti, amma idan mu a kansa ni ma yanzu ya fara bani haushi ne, shi yasa na fara wannan bayanai bayanai a kansa, duk da na san muna masa rashin adalci idan muka ɗauki laifin shi kaɗai muka bashi, saboda ba shi kaɗai ba ne yake da wannan laifin, masu laifin suna da yawa an ga maka suna nan a cikin ƙungiyar. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa Federico Valverde lafiyarsa kalau kuma ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Ya ce ya yi atisaye a kwanakin baya bayan nan kuma a cikin ƙungiyar ta Real Madrid sun san cewa a halin yanzu ba shi da wani matsala na ciwon baya. Ya bayyana cewar dan wasan ya samu wannan matsala a baya ne, amma yanzu ya riga ya murmure kuma ya shirya tunkarin wasanni da ke tafe a gaban ƙungiyar ta Real Madrid. Carlo Ancelotti an masa tambaya dangane da matasan 'yan wasa Endrick da Arda Güler.
Ya bayyana cewa 'yan wasan duka sun shirya, suna nuna nagarta a sansanin atisaye, suna ƙoƙari. Kuma ya bayyana cewa ba wai dan a dukkan su Arda Güler da Endrick ɗin gabaki ɗaya. Ya ce suna ƙoƙari kuma suna ba da himma na ganin cewa sun samu lokacin taka leda. Amma ya bayyana cewa matsalan ba wai ɓangaren wasu 'yan wasa ba ne, hasali tawagar ƙungiyar ne gabaki ɗaya suke cikin ƙalubale a halin yanzu. Yana so su shawo kan wannan ƙalubale kuma yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. An tambaye shi shin ya 'yan wasan za su iya fara wannan kara da Osasuna? Yake to eh za su iya, amma kuma abu mafi mahimmanci a wannan mataki shine Madrid ta fi mai da hankali wajen ganin cewa ta shawo kan matsalar da take ciki na ƙalubalen da take fuskanta a wasanni. Bayan wannan bayanin duka sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa Carlo Ancelotti ya gana da 'yan wasan ƙungiyar a ranar Alhamis, a sanyin safiyar Alhamis, wanda a wannan gana an bayyana cewa abubuwa sun ɗauki ɗumi kuma gana an yi shi na dogon lokaci, amma a ƙarshe an kulle yarjejeniyar cewa ya kamata kowa ya tashi tsaye ya taka rawa, wanda tun a atisaye an ga abin ya sauya a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Atisayen da ya je na gwada dan wasa Ferland Mendy a tsakiyar fili saboda mai gurbin Aurelien Tchouameni, yana saka a menene sunansa Militao a gurbin lamba biyu. Kai kaga yanzu wallahi Madrid ne suka fi kowa bani wahala, an gama gaskiya kenan. Minti nawa yanzu muna magana kansu tsakani da Allah ne. Kai ƙungiyar su Buhari Lawan nan yi a hankali yanzu. Da su suke ka sauƙi saboda suna sa, amma tunda suka siyi Mbappe shikenan, tunda suka ɗauko Mbappe shikenan abubuwa suka rincaɓe. Yasa su Jamil B Adam suke ce musu wai Manchester Spain yanzu. Billahi Jamil B Adam ne faɗa ba kowa ba. Na ma gaya muku. Shi kaɗai zo kawo wannan bayanin wasu zama Manchester Spain kaza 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 waya mutuwa dawo. Na je na ga Buhari Lawan ai ya ce zai maganin ka. Amma dai a wannan mataki gaskiya bari mu dakata. Mu je shagon Bala Special Suya mu ɗan karɓi nama mu ci mu ɗan sha ruwa tukuna. Saboda akwai sauran wasanni gaskiya. City tana nan, ga Liverpool suna nan, duk za mu dube su kafin kuma mu dangana birnin Manchester inda nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu tsallake Real Madrid ma haka ya ishe mu bar su Abdullahi da ƙungiyar su to Allah da Annabi. Wannan ƙungiyar nasu yanzu ta zama tsohuwar Vespa ina ga maka. Billahi ladi sai Ibrahim Dawakin dakata sai sarkin yaƙin Madrid ba wallahi yanzu Allah kaɗai san ina yake. Duk sun ɓace na ga maka. Jamilu Lukoro sai dare yayi tsakar dare suke magana da shi da su Finisha saboda abubuwa sun ɗauki ɗumi. Shafi'u ma ya ɓata kwanakin baya bayan nan. Alhaji Kabiru ma tafi da Real Madrid sai a hankali. Gwamma gwamma Alhaji Naziru shi mun daina maganan ƙwallo da shi sai dai mu yi labarin duniyar mu kawai. Shikenan. Wallahi duk Madrid ɗin nan ya hankali. Abdullahi sun gama fa yake nan da ranar. Yanda ka san Madrid haka ne to din sai ki ina ga maka. Billahi magana ma ya gagara abubuwa sai a hankali ba.
Lamarin Madrid yanzu wallahi duk sun rikice. Allah kyauta. Eh, sa Abdullahi Umar kuma idan abubuwa suka rincaɓe dama mun san guduwa suke, kuma sun gudu. Yawwa, mun sani, na ga maka rajista ya kamata mu zo mu kira fa na 'yan Madrid ɗin nan. Ina ga ma a radin Allah rajista ya kamata mu zo mu kira. Su maji daɗin Madrid ba wala duk su fito mu kira rajista kawai. Saboda mun san yanzu an gudu da yawa. Allah ya kyauta, shi ne kawai abin da za mu ce a sansanin Madrid, ku samu ku shawo kan matsaloli. Kakan wasa tana da nisa, akwai wasanni da dama da za ku iya gyara abubuwa. Gasar La Liga nan ta ɗauki ɗumi, tazaran maki 9 yayi yawa a saman teburi. Shida ma yayi yawa. Ya zama na cewa ana tafiya kan uku huɗu dai haka ya isa. Yawa, kamar yadda kaga a Premier tazaran maki 2 tsakanin City da Liverpool haka muke so. To a ɓangaren Manchester City, ƙarfe 5:30 wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a filin wasa na Amex. City za ta kai ziyara. Babban matsalar City a wannan kakar shine tana bari ana zira mata ƙwallaye. Wannan kakar a dukkan wasannin da suka buga kusan guda 10 sha nawa, 15 ko 16 yanzu ake magana, wasanni biyu ne kacal ba a zira City ƙwallo ba. Karawa da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slovan Bratislava. Su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu kacal da suka gara zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kaji fa ana raba garaɓasa, Chelsea sun gagara shan City, amma sun je sun kama wasu makanikai a karawa da menene sunan su na Noah sun ci su 8. Saboda Allah ne, ku ci manya in kun iya, shine abin da ake so, ba ku zo ku kama yara kuna cin zarafin su kuna wulaƙanta su ba. Haba malam, ga inda ake ƙwallo nan. Pep Guardiola ya sani a daidai wannan lokaci ƙalubale yake fuskanta, kamar yadda dan wasa Bernardo Silva ya faɗa. City yanzu tana cikin duhu ne, lalube take a cikin duhu, kuma Pep ya san cewa dole ne ba sai ya fito da ƙungiyar a cikin wannan duhu a wannan mataki, tunda ya san ba wani kofan kuskure, duk wuya duk rintsi yana buƙatar maki 3 a wannan kara, musamman ya ɗinke tazara tare da sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin ta tunkari abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a filin wasa na Anfield, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Brighton sun sani a wannan kakar suna ƙoƙari su ma na ganin sun taka rawar gani sun samu nasarori a wasanni da sauransu, amma maganar gaskiya shine ko City za ta fito ta buga ƙwallo kuma Brighton ma za ta fito ta buga. To wannan fito na fitan shine abin da City take so. Komin ƙalubalen da take fuskanta, in dai ya zama da cewa an yi wannan fito na fitan to shikenan zai yi wuya ka ga nagartar 'yan wasan City ba su ba su dama sun tsallake da wani abu mai kauri a karawa da abokan karawa ba. To idan har City tana so ta kawo ƙarshen wannan gwagwarmayar nasu, musamman yanzu da suka yi rashin nasara a gasanni daban-daban guda uku a jere, wasannin su guda uku da suka gabata, to dole ne sai ta taka birki a wannan kara na wannan ƙalubale. Kuma idan tana harin lashe gasar ajin Premier karo na 5 a jere, to dole ne ta sani sai sun shiga aiki tukuru na ganin sun ka ƙarshen wannan matsala, sun kuma jajirce wajen ganin cewa sun samu nasarori a wasanni, su dakatar da wannan yawan zira kwallaye, kuma su tabbatar da cewa sun ɗinke tazaran da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wacce ita ce yanzu jagaba a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babbar ƙofa a buɗe take, saboda ita ma Brighton din ba tana wani ƙoƙari ba ne wajen tare gida fa. Dan Brighton na ga maka a wasannin su da suka gabata na kwanakin baya bayan nan, musamman 8 daga ciki a gasanni daban-daban, duka an zira musu akalla kwallaye 2 a 7 daga cikin waɗannan wasanni 8. To kaga dai a ƙarshe watakila ma ana iya yin ruwan ƙwallo a wasan ne ma gabaki ɗaya. Kuma Erling Haaland irin ta yake so ta ma ya zama da cewa an warware wasan, an yi fito na fitan nan. Daga ya ga ɗan gurabe 1 2 3 mallam sai dai a ɗauko ƙwallo a zare. Wallahi tallahi ai na ga maka shi ai tunda a wasu ya wulaƙanta Erling Haaland a shafin nan shikenan ai Haaland sai ya mutu. Dan tun watan Satumba da ya zira ƙwallon na ce masa Awaisu ka zo ka sayi rigar nan Awaisu, wai shi ya shiga mene mene mene, na ce masa to shikenan. Gashi yanzu ƙarshen sa ya zo. Ni ma yanzu na daina zuga shi. Kaga muka ba Manchester United mun daina faɗa da su. Musamman Abi shugaban mu ba ya shiru ba ƙyale ni. Saboda ya gane Haaland din ya mutu, City ma sun mutu yanzu. Yanda ka san club, amma fa City mayu ne. Wallahi na sani Haaland ɗin nan ma maye ne. Komai yadda ka ga Madrid suna da ƴan wasa masu nagarta, idan har wani abu ya dan kama da wuta shikenan sai gidan ma ya cuta duka, sai ga kowa zama maye kuma. Matsalar su City maganar raunin ƴan wasan nan ne shine babban damuwar su. To a ɓangaren City abun mamaki, mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa Jack Grealish bai shirya tunkaran karawa da Brighton ba. Sai kuma ga Lee Carsley, mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila na wucin gadi a halin yanzu, ya sanya shi a jadawalin jerin 'yan wasa da za su tunkari wasanni da Ingila za ta murza a hutun wasannin ƙasashe. Shi dai Pep cewa ya ba ruwansa. Yawa wannan tambayar da za a yi, abin da yasa aka zaɓe shi tambayar mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila ne. Shi bai san me zai ci ba. Yawa a jiya tambayar mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila ya ba da bayani. Dan Pep ɗin ma shi da kansa ya ce zai ji mamaki idan Grealish ya buga minti 20 ma a ƙasar ta Ingila. To kaga ya ba amfanin kiransa kenan. Ka san wani lokaci masu rasuwan ƙasashen nan ma suna da wani irin shiririta da suke irin nasu.
Ba sa tuntuɓan ƙungiya, ba sa tuntuɓan ɗan wasa, ko da kaga wani lokaci kuma sun tuntuɓi ɗan wasan shine ke ba su tabbacin cewa zai iya, sai kaga an sanya shi a cikin togar ƙungiyarsa ta ƙasa bayan ba iya buga wasa a ƙungiyarsa. To shine da bayani. Pep ya tabbatar da cewa babu wani sauyi. Tawagar 'yan wasan sannan duk da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting su ne za su tunkari wannan wasa. Saboda duk 'yan wasan nasa ya bayyana cewa a wannan mataki har yanzu suke na maganar murmurewa. Ya ce babu wani canji daga birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, tawagar 'yan wasan da suka tafi can su ne za su je filin wasa na Amex domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Ya bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City dole ne ta jajirce, dole kuma ta ɗaura ɗamara na ganin cewa ta tsira da wani abu a wannan wasa. Duk wani abu saɓanin nasara wa City shi ma babban matsala ne ina ga maka. To Pep ɗin dai har yanzu ma ya tabbatar da cewa makomansa dai babu wani bayani. Dan da aka tambaye shi ma ya ƙara jaddada cewa idan akwai bayani zai faɗa. Shi da kansa ba sai mun tare shi ana shaƙe masa wuya ana ce masa wai yaya ne ne yaya ne ne ba. To shine dai ba'asin da Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan City ya bayyana. Amma kafin wannan ganawa da ya da manema labarai, bayanai sun tabbatar da cewa akwai waɗanda suke tsammanin har yanzu Pep Guardiola zai zauna a City na aƙalla shekara guda, kafin kuma ya shiga lissafin horas da wata ƙungiyar ƙasa a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030. Pep Guardiola an bayyana cewa a wannan mataki ana sa ran kafin City ta san ba'asi dangane da kotu da aka shiga na wato bayanin da ya shafi maganan wato wannan dokoki 115 ɗin da suka karya, ana sa ran kafin wannan lokaci City za ta yanke hukunci kan mai horaswa Pep Guardiola, kuma za mu samu tabbacin shin zama ne ko tafiya. Wanda an bayyana cewar idan har Manchester City aka kama ta ta aikata wannan laifi za ta karɓi mummunan hukunci, kuma hakan ya tabbatar da cewar Pep ko da wannan zai zauna a sansanin City ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar. Kare ji bayani dangane da mai horaswa Pep Guardiola tare da tawagar 'yan wasansa na Manchester City da kuma makomarsa a halin yanzu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a daidai wannan gabar a cikin sansanin City. Kai mu bar su a waisu da ƙungiyar su da Allah da Annabi. Ƙungiyar da suka karya dokoki 115. Mu tafi birnin Liverpool. Eh, ƙwarai da gaske na gaya maka Abba ya zama jan wuya ba. Kiransa ake waya ma yanzu baya ɗauka wallahi. Ba ma abin da ya dame shi saboda shi ya ga sun casa Bayer Leverkusen shikenan sun zama mayu yanzu kaza kaza. Alkasimu ne dai ba ruwansa saboda shi ya san za ta iya rincaɓewa, kuma in ta rincaɓe ya san dole ya zo neme ni. Eh, ƙwarai da gaske saboda ya faɗi damuwansa. Ka san wani lokacin ka samu wanda za ka iya kira ka ga damuwanka da sauƙi abin yana raguwa. Eh, takaicin sai ya sauƙi. Kwarai da gaske Jamil B Adam ne dai babu ruwansa, duk inda ta ruwa shi rijiya ne. Iyakaci shi dai ka ji shi ya ci maka yana gona kawai ko ya je lambu, asirinsa a rufe hankalinsa a kwance. Haka mutanen mu suke, Fulani ba haka muke, ba mu da matsala. Bayani na gaskiya shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan mataki ƙungiyar ta Liverpool tabbas bayani na gaskiya shine a filin wasan ta za a buga wannan wasa, kuma ƙwarai da gaske dole ta ci riban wannan filin wasa. Ka san me, da makonni 5 haka 6 da suka gabata za a buga wannan wasan, zan ce maka ƙwarai da gaske wasa ne wanda za a kai za a ja daga a cikinsa, saboda Aston Villa lokacin tana kan ganiyanta, Liverpool kuma dama ta fara kanta yana ci da wuta, kuma har yanzu wutan ya ƙi ƙare. Amma yanzu Aston Villa gwagwarmaya suke gaskiya. Eh, Aston Villa tunda mai horas da su Unai Emery ya ce sun gaji, tun a nan suke fuskantar ƙalubale. Sun yi adabo da gasar cin kofin Carabao, sun buga gasar cin kofin zakaru rashin nasarar su na farko a makon da ya gabata. Gashi kuma a gasar ajin Premier ƙungiyar ƙwallon kafa Tottenham ta casa su, Tottenham sun ci su 4-1. Kaga suna cikin ƙalubale kenan a daidai wannan gabar. To amma filin wasa na Anfield kuma ƙarin ƙalubale wa Aston Villa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wasannin sa 43 da ya gabata a wannan filin wasa na Anfield, rashin nasara uku kacal ƙungiyar ta Liverpool ta idan ka duba zaka gani. Sun lashe wasanni 32 a wannan lokacin tun daga kakar 2022 zuwa 2023 muke magana. Kaga shekara biyu kenan yanzu gashi ana na uku. To kuma idan ka duba zaka ga tawagar Liverpool a wasannin da suka murza guda 10 na farko a gasar ajin Premier a wannan kakar, 8 daga cikin su sun zara ƙwallo a mintuna 45 na farko. Aston Villa ƙalubale a gare su. Ni ba abin da ya bani tsoro ma wannan mintuna 45 na biyun da suka buga ne a karawa da Bayer Leverkusen. Allah wannan ina ga kawai sun kudura a ran sai sun ci zarafin Xabi Alonso ne kawai, shine abin da suka yi. Yawwa, dan na ga maka wannan shine asalin wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din Jurgen Klopp. Wannan mintuna 45 haka suke su kashe mutane. Kuma lokacin da ba akwai wani salo da magoya baya suke idan suka canja waƙan da suke rerawa to kun mutu an gama. Lokacin da Arteta ya je Da shi da Jurgen Klopp ana 0-0 ne ma lokacin babu ƙwallo a raga, ko ana 1-1 ne, kawai je suka faɗa da Jurgen Klopp a bakin layi, aka ci su huɗu ne ina ga kafin a tashi. Ɗan wasan kawai ransu ya ɓaci, magoya baya suka sauya take, ina ga maka kawai sai rikici ya ɓari, amma sai ƙwallo a raga aka yi ɗaya, biyu, uku, an kai huɗu, shikenan sun karsu an gama. To matsalan Anfield ɗin kenan, matsalan Anfield akwai rikici ne a wannan gidan. Kuma gashi yanzu sun fara gano kan lissafin, tun da gashi magoya bayan sun rera wannan wakan, sun ji zarafin mai horaswa Xabi Alonso. To dangane da fara kakan wasa da suka yi da kyau, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Arne Slot ya bayyana cewa a wannan mataki bai ji mamaki ba ko na minti guda, saboda nagartan 'yan wasansa, kuma ya san da nagartan 'yan wasa a cikin togarsa, shi yasa abin bai bashi mamaki ba ko na minti guda. Ya bayyana cewar nagartan 'yan wasan ya tallafa ƙwarai da gaske, kuma shine ɗaya daga cikin abubuwa wanda suka tallafa ƙungiyar ta taka rawa a daidai wannan gabar. Shi da ya ce bai ji mamaki ba saboda yanayin yadda abubuwan suke tafiya, amma a wannan bayani shine kullum a koda yaushe yana kira ga 'yan wasansa na su sa jiki su dinga taka leda kamar yadda ya dace. Ya bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar ko na minti guda ba su manta da kalubalen da yake gabansu ba, duk da suna saman teburi a wannan mataki, kuma wannan bai ma dame su ba ko na minti guda, saboda tazarar ɗan kaɗan ne. Kuma wannan ba shi ba ne karo na farko da Liverpool ta hau saman teburin gasar ajin Premier, kamar yadda Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin ya bayyana. Ya bayyana cewar a wannan mataki wato mai horaswa Arne Slot ɗin yana tsammanin Diogo Jota ya kasance a shirye domin tunkaran wasanni wa Liverpool ɗin bayan hutun wasannin ƙasashe, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ku doke Aston Villa, ku casa su. Ni nawa yabo ne kawai, kuna aiki yana sauƙi ne, maganar gaskiya. Ba ko ba na son kowa ya dinga rashin nasara, rashin nasara yawa, a'a, kowa ya ci wasansa. Kaga aiki zai sauƙi kenan. A daidai wannan gaba bara mu je shagon Suleiman, mu je mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo sai birnin wato Barcelona, kafin mu je sansanin Manchester United, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah. Idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa. Akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba, kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu dangana a daidai wannan gabar. Kaga Barcelona rawa suke takawa, ana tafiya ne, rahotanni suna ƙara ƙarewa yadda ka san an yi ruwa an gama. Haka Barcelona abubuwa suke ƙara bushewa ana tafiya, saboda abubuwa sun yi kyau. Babu wani abu da zaka fitar wanda manema labarai za su wallafa ya zama da cewa an samu kuɗi a kansa. Yasa ka ji shiru.
Yanda ka san ba abin da yake faruwa ko ba sa buga ƙwallo. Billahi lazi duk bayanin yanzu ya ƙare akan rawar da suka taka a karawa da Crvena Zvezda a gasar cin kofin zakaru wanda tun Laraba suka buga wasan. An yi Alhamis, an yi Juma'a, gashi safiyar Asabar duk bayanan sun ƙare akan wannan kara. Raunin Pau Cubarsi ne kawai, sai kuma rawar da ɗan wasa Rafinha yake ci gaba da taka a wannan kakar. Wala Rafinha ya zama mai yanzu. Na ƙware ma kuwa, musamman idan kai la'akari daga inda ya zo. Ka san me? Yanzu fa lambobin da yake taka ba ma wai lambobi na wasu 'yan wasa ba ne wanda a Lionel Messi ake magana. Kwarai ko da gaske. Dan yanzu haka rawar da ɗan wasan ya taka, wannan ƙwallon da ya zara a raga a karawar Real ba wato Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crvena Zvezda, ya zama da cewar ya zo kankan da Lionel Messi a zara ƙwallo a shekara guda a gasar cin kofin zakaruwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Wanda dama Messi ne ke riƙe da wannan tarihi na zira ƙwallo 8 a shekara guda wa ƙungiyar ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru a shekara guda. To yanzu shi ma ɗan wasan wannan ƙwallo da ya zira ya tabbatar da cewa ya zo kan matakin ƙwallo 8 wa ƙungiyar ta Barcelona a shekara ta 2024 da muke ciki. Amma da na duba abin bai bani mamaki ba, saboda na tuna wannan karan da suka yi da PSG ya ci uku a nan akan PSG ta kadai, gida da waje ya ci ƙwallo 3. Wannan kakar yanzu yana da ƙwallo nawa? Ya sha bayan 3, ya ci Young Boys ina ga, ya zo kuma ya ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su wanda suka buga mana Crvena Zvezda nan. Kaga a wannan kaka yana da ƙwallo 5 kenan fa. Kaga yana da ƙwallo 5 in ka hada da 3 a can kaga 8 ya cika. Kaga idan har ya sake zira ƙwallo a wasannin su da ke tafi a gaba a wannan shekara zai zarce tarihin Lionel Messi ma kenan. Kan bala'i. Messi ya kafa tarihin a shekara ta 2019. To yanzu dai da alama Rafinha zai zarce shi. Kamanta gayan nan yana ball wannan kakar a radu. Wannan kakar yana da ƙwallo 12 da tallafin zira ƙwallo 8. Ana maganar tallafi da ƙwallo zira jimilla 20 kenan fa. Mai horaswa shine ginshikin ƙungiya ƙwarai da gaske, shine tushen ƙungiya ƙwarai kamar da Faruk Maya zai ga maka na Manchester United. Tun ranar ni ma na tabbatar da wannan bayani dan Hansi Flick jan wuya ne gaskiya. A daidai wannan lokaci magana kan raunin Pau Cubarsi. Pau Cubarsi dai an bayyana cewa shine yake son murzale da akarawa da Real Sociedad. Ya tuntuɓi ƙungiyar ya ce musu kun gane a sama min abin da zan saka in raba fuska na kawai in fita a koma fagen daga, shine bayanin da Pau Cubarsi ya ba ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona kuma an bayyana cewa ta shiga tuntuɓan bangarori daban-daban na lafiya a ƙasar ta Spaniya domin ganin cewa sun samu masa wannan abu da zai amfani da shi na rufe fuskarsa, saboda ka san raunin da yake da shi abu wallahi wannan in baka sani ba in ka gan shi zaka ce mota ne ta kaɗe shi ko trailer ta kaɗe shi, fuskarsa yayi kaca-kaca, ya sha ɗinki ka ɗinki daban-daban masa guda 10 ba. In ka dubi fuskar za ga ɗinkin guda 10 aka ɗinka ta, an saka zare an zare an saka zare, kuma kaman ɓangare biyu ne ma fuskan ta gefen dama da gefen hagu duk an masa, amma kowa ne taka shi bashi da mutunci gaskiya, bai kyauta masa ba. To bari dai mu gani kafin karawa da Real Sociedad ko Barcelona za ta iya samu masa wannan abu da zai saka a fuskarsa ko dan wasan zai huta. Dan na ga akwai wani wai menene sunansa Dominguez shine zai mai gurbin sa. Ni wannan yan karamar ƙungiyar Barcelona ɓangaren tsaron bayan nan tsoro suke bani ba. Dan ina ga lokacin da aka ba su dama a karawa da Osasuna, nan ne Osasuna suka yi biki a wannan karawa da suka yi. To kawai su je su ji da damuwar su kaji malam. Kai mu dangana birnin Manchester. Barcelona ga maka bayanan duk takaitattu ne, kamar su naka a sansanin su na wancan ma dai suna tattaunawa sama sama ne saboda babu abin magana ma, sai dai ai jinjina kawai. To jinjina kuma har yaushe za a gaji ai. Matsaloli ne ake tattauna kamar da Rabi'u yake jan mutanen suna tattauna a sansanin Madrid maganar gaskiya. A Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗan wasan ta na bashi ma Luke Shaw ya da cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar. Shaw ya dawo kafin ya ƙara komawa. Dan dai da alama shi kan zan iya ce maka ma yafi mai da hankali akan murza leda wa ƙasar Ingila da Manchester United ne. Dan kasan watanni 4 kafin gasar cin kofin Euro bai buga wasa wa United ba. Ya zo ya tafi gasar cin kofin Euro wanda ya san zai fuskanci wannan ƙalubalen. Ya je ya fuskanci ƙalubalen ya dawo kuma ya sake tafiya rauni yanzu na watanni 4 kuma du gashi yanzu ya murmure ya dawo ai. To ni dai yanzu in ya sake tafiya rauni shikenan. Dan na ma riga na faɗa duk wani babban ɗan wasa a babban ƙungiya ba tafiya irin waɗannan raunukan da yawa. Ruud van Nistelrooy mai horaswa na riƙon ƙwarya wanda kusan wannan shine gana sa na ƙarshe da manema labarai ya bayyana cewar tabbas a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PAOK ɗan wasa Christian Eriksen ya shigo ya tallafa na mintuna 30, Mason Mount ya dawo shi ma ya ɗan taka rawa, kuma ɗan wasa Luke Shaw tare da Leny Yoro duka sun da fagen daga a sansanin atisayen Manchester United duka dai a shirin da suke na tunkaran wasanni da ke tafi. Ya bayyana cewa Sai sun yi duba na tsanaki kan ɗan wasa Amad Diallo, saboda ya ɗan samu wani ɗan rauni shi ma a karawa da ƙungiyar ta wato Pok. A gefe guda shi ma Kobbie Mainoo ya bayyana cewa yana samun ci gaba kan raunin da yake ɗauke da shi domin ganin cewa ya murmure ya kuma dawo kan matakin murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Na gaya maka duk wannan abin bayani ne mai kyau wa Ruben Amorim, saboda shine zai karɓi ƙungiyar bayan hutun wasannin ƙasashe. Kuma gashi 'yan wasan duk murmurewa suke ta yi, ana tafiya suna murmure, kaga lissafin yana yi masa kyau a daidai lokacin da ake ta wannan dogon tafiya, wato shi mai horaswa Ruben Amorim da ke ƙoƙarin shigowa. Ruud van Nistelrooy da aka tambaye shi shin yana son zama mai horas da 'yan wasan Manchester United a gaba ɗaya jimilla akan kontragin dindindin, ya ce ƙwarai da gaske. Tun lokacin da ya zo United ya yanke wannan hukunci, ya san cewa zai zo a matsayin mataimakin mai horaswa a wannan mataki, amma ya sani cewa a cikin zuciyarsa yana son horas da 'yan wasan Manchester United, kuma ya ɗauki wannan abu a matsayin abu na musamman a cikin zuciyarsa. Ya bayyana cewa ya sanya hannu akan kontragin shekara 2 domin ya kasance mataimakin mai horas da 'yan wasan United, kuma ya bayyana cewa a wannan mataki ƙwarai da gaske yana nan a cikin zuciyarsa na cewar yana so ya kasance a matsayin mataimakin mai horas da 'yan wasan Manchester United na wannan kakar da kuma tsawon shekara 2 da ya sanya hannu akan yarjejeniya da ƙungiyar ta bashi. Amma ni na ga muku kawai tafi ya bar Amorim mai aikinsa kawai kai tsaye, shikenan ya je kawai ya ƙara gaba. Yawwa, ko su Onana da suke goyon bayan sa ma sun sani zai wuya a bar shi a cikin ƙungiyar ai. Ƙarshe kawai yanzu yana ban kwana da ƙungiyar ne kawai, shine abin da zan ga maka. Yawwa, in su manya sun gama hayaniyarsu kuma sai su zo su ga mana abin da za su ga mana mu je. Eh, ba ku tsaya kuna ta wani dogon bayani ba ne, mu gani a ƙasa a cikin filin wasa. Yanzu ka ya kamata sarkin yaƙi ya dawo tunda dakatarwar ta ƙare, tunda karawa da Leicester City aka ci. Yawwa, in dakatarwa ya ƙare kawai ka kaɗe takalminka ka dawo. Ni na fi so mu koma fagen daga tare da kai. Kai baka ɓata lokaci, sai ka zo kai ta bayani, kai ta bayani, ina maka bayani kai ma. Na fi son haka. Yawwa, sai sarkin yaƙi in sun dawo manya sai ya ci gaba da zare kayan aiki yana ba su suna kawowa. Yawwa, duk wanda ya zo kuma ka sani ni ina da kayan aiki na ta ko ina zan iya tare kaina. Haka muke nan muna buga da Zamba. Muhammad Mu'azz ba muna buga da shi kullun dangane da United ɗin nan, kuma ni dai ka san ba zan ƙyale ka ba. Ruud van Nistelrooy ya bayyana cewa sakamakon wasanni da aka samu ƙwarai da gaske sun gamsar. Ya ce ya zo ya ceto ƙungiyar, sun dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin Carabao, sun samu maki mai kyau a karawa da Chelsea. Ya bayyana cewa ƙungiyar a wannan mataki ta samu sakamako mai kyau a gasar cin kofin Europa, kuma ya ce an samu sauyi daga kalubalen da suka fuskanta kafin tafiyan Ten Hag, duk da bai faɗi Ten Hag ba, amma ya ce an samu sauyi. To me yake nufi kafin tafiyan Ten Hag bana da kuma bayan tafiyansa? Abubuwa sun yi kyau a cewar mai horaswa Ruud van Nistelrooy. Da aka tambayi Van Nistelrooy dangane da maganin cefano dan wasan masanin raga na gaba, ya bayyana cewa a wannan matakin United tana da matasan 'yan wasa guda biyu wanda za su iya zira ƙwallo, ko in ce wani tana da 'yan wasa gabaki ɗaya tawagar ta wanda suke iya zira ƙwallo kuma suna ba da tallafi. Amma ya bayyana cewa a wannan mataki shekarun 'yan wasan ya nuna cewa suna buƙatar ci gaba tukuna kafin su kai ga wannan mataki a cewarsa. Amma ya ce suna ɗauke da wannan nagartan a tattare da su, kuma ya yi imanin cewar nan da wasu shekaru za su aikata haka idan har suka samu inganci ta hanyar da ya dace. Ka dai ji bayani daga bakin Ruud van Nistelrooy, mai horas da 'yan wasan Manchester United da ke shirin yin adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Mun gama da Van Nistelrooy ko ku bari sai ranar Lahadi da safe za mu saki bidiyo, za ka ji bayani kan karawar ƙungiyar ta wato Manchester United da Leicester City insha Allah. Chelsea za ta tunkari Arsenal, shi yasa na bar su a tare su kaɗai yanzu a ƙarshe na bar su. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a nata ɓangaren tunda ita ne a gida. Fitaccen ɗan wasan ta Cole Palmer da yake jinyar rauni, bayanai sun tabbatar kamar da Enzo Maresca ya bayyana suna sa ran cewa zai atisaye a ranar Asabar ɗin nan kuma ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda bayan wannan atisaye ne za su yanke hukunci shin zai iya tunkaran ƙungiyar ta Arsenal ko ba zai iya ba. Ya bayyana cewa yana sa ran a ranar Lahadi Chelsea za ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, saboda shi yana son ƙungiyarsa ta dinga samun nasarori a irin waɗannan wasanni. Ya bayyana cewa zai so wannan nasara ko shakka babu, amma kuma ya sani tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da suka yi a makonnin da suka gabata, ƙungiyar ta taka rawar gani wanda bai ma kamata a ce sun yi rashin nasara ba har karawa da City ma, saboda ya ce ƙungiyarsa ta taka rawar da ya kamata a ce sun samu fiye da irin wannan sakamako. Ni duk wannan bai ɗauki hankali na ba. Sai da bayanai suka tabbatar da cewa mai horaswa Enzo Maresca ya miƙa saƙon gargaɗi na karta kwana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda ya bayyana musu cewa 'yan wasansa za su jajirce wajen ganin cewa sun taka rawar da ya dace a wannan karawa, kuma ba za su ba wa Arsenal dama ta duke ƙungiyar da cibiyar jari ba kamar da suka musu a kakan da ta gabata ba.
Ya bayyana cewar ƙungiyarsa a shirye take na ganin cewar sun tafi filin yaƙi, an yi yaƙi wanda a ƙarshe sun samu sakamakon da suke buƙata. Eh, yana magana kamar Abubakar Umar 'yan kanki sosai ma kuwa. Kun shirya yaƙi kuka ce ko? To shikenan. Ai kun shirya, kuna da makaman yaƙi gamsassu wanda za su ba ku abin da kuke buƙata. Za mu zuba ido mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin Arsenal da Chelsea. Ku shirya tafiya yaƙi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da mutanenta a daidai wannan lokaci, don akwai rikici a wannan kara ƙwarai da gaske. A sansanin Arsenal ɗin ma dai, ko in ce kafin mu je nan, Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa da yiwuwar zai iya barin ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa idan har ba a samu sauyi dangane da abubuwan da suke faruwa ba a cikin ƙungiyar. Duk da ya zara ƙwallaye 10 shi ɗan benci ne, shine abin da yake masa takaici, duk da baya lissafin barin ƙungiyar a watan Janairu. To Nkunku, mu laifinmu ne da kace tafiya rauni har Jackson ya samu damar da ya ci gurbin ka? A maganar gaskiya, yanzu dai ka san ba a sa cire Jackson ba saboda an riga an shirya ƙungiyar tare da shi, kuma dole shine mutumin da zai ci gaba da buga wasa a gaban ka, kuma ya ma bi ka ƙoƙari saboda shine yake ba ƙungiyar daidaiton da take buƙata a duk wasannin da take fafatawa. Yauwa, mu hajiye wannan bayani kawai a wannan mataki, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu karkare ta gabaki ɗaya. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shi ma Mikel Arteta ya yi bayani kan maganar raunukan 'yan wasa, musamman Declan Rice. Ya bayyana cewa a wannan mataki ba shi da wata masaniya da zai iya bayarwa dangane da ɗan wasa Declan Rice. Maganar rauninsa ba, ya ce babu tabbas. Har yanzu likitoci ba su ba shi ba'asi ba tunda ya samu karaya a babbar yatsa ne kamar da muka bayyana. Ya bayyana cewa bai sani ba ɗan wasan ko zai iya atisaye, amma dai ya zuwa lokacin da ya gana da manema labarai, Declan Rice bai yi atisaye ba tukuna. Wanda sai a ranar Asabar ne za mu jira mu ji bayanan da za su fito daga sansanin atisayen Arsenal na cewa shin Declan Rice ya samu ya wannan atisaye ko bai yi shi ba. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an tambaye shi na cewa shin ɗan wasa Martin Odegaard zai iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tun daga mintin farko. Ya bayyana cewa dai tawagar 'yan wasansa kowa a shirye yake kuma sun shirya tunkaran wannan wasa. Shine ya tabbatar da cewa ba za su yanke hukunci ba sai bayan atisayen da za su yi na ƙarshe kafin tunkaran wannan wasa, a nan ne za su yanke hukuncin wane ne da wane ne za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kan raunin Kai Havertz da Mikel Merino, Mikel Arteta ya tabbatar da cewa sai sun jira a ranar Asabar ɗin nan sun ga yadda abubuwan za su kasance. Ya bayyana cewa Havertz ya samu yanka mai mummunan yanka a kansa. Kasan an sun gwari ne da shi da ina ga Dumfries ne ko wane ne shi yasa ya fita. Ko Bisek ne, ya ce ba zai bai iya ci gaba da wannan wasa ba. Shi ma Mikel Merino ya bayyana cewa kafin ma wannan wasa bai ji daɗi ba, amma duk da haka haka ya buga wannan wasa, kuma shi yasa a hutun rabin lokaci suka cire shi domin ya huta da kuma shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ya huta yanzu kam. Ya kamata ya kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa. Kai mu karkare ta a cikin zanzanin ƙungiyar ta Arsenal. An bayyana cewa akwai wani darakta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, wato Tim Stilton. An bayyana cewa shine mutumin da ake ganin zai iya mai gurbin mai wato tsohon daraktan ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, wato Edu kenan, game da Binance Kaduna. An bayyana cewa Arsenal a wannan mataki za ta ɗauki ɗan lokaci kafin ta yanke hukuncin wane ne zai mai gurbin Edu a cikin sansanin ƙungiyar. Amma ana ganin cewa hakan ba zai hana su ci gaba da tafiyar da ƙungiyar akan matakin da ya dace ba. Arsenal an bayyana cewa a wannan mataki ta shiga nazari na ganin ta kawo mutumin da zai maye gurbin Edu kamar da kaji, inda aka bayyana jerin sunayen tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal guda biyu, Pa Mertesacker da Thomas Rosicky, wanda aka bayyana cewa mutane ne guda biyu wanda an tattauna dangane lamarin su, musamman ma Thomas Rosicky wanda shi da halin yanzu darakta ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sparta Praha kamar da bayanai suka tabbatar. To Kadiji, ina ga Kabiru direban tirela ne fara kamun wannan bayanin, na bincika na ga ƙwarai haka abin ya fito. Eh, suna cikin lissafin kamar da bayanai suka nuna. Ka san mata saka shi a Arsenal baki. An bayyana cewa yana da ilimi na gano 'yan wasa masu nagarta shi ma kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma shi ma Rosicky da ya zuwa yanzu gaskiya jinjina yake karɓa daga sassa daban-daban. Amma ba ka san bambancin karamar ƙungiya da babban ƙungiya da yawa ba. Ka san shi mata saka a karamar ƙungiyar Arsenal yake. Shi kuma Rosicky yana Sparta Praha, ba za ka iya haɗa Sparta Praha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Amma bari mu ga yadda abin zai kasance. Ni wani lokaci na fi yadda ka je ka samu mayu kawai wanda ake zuga su zo su maka aiki sosai ma kuwa. Arsenal an bayyana cewa ba za ta sanya matsin lamba ba a halin yanzu na ganin ta samu mutumin da zai mai gurbin Edu. Za su ba da lokaci kuma za su jira su gani, wanda ana ganin da wuya ma su kawo ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan nasu, wato Thomas Rosicky ko kuma ɗan wasa Pa Mertesacker, wanda duk sun jingine takalma a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Kai ka san me ya isa haka ba?
Ya isa haka kawai, bara mu je mu bacci mu kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta kai subscribing a wannan channel kuma ka kasance tare da mu a ranar wato Lahadi, a sanyin safiyar Lahadi, domin karɓan wasu sabbin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Na barka lafiya.